الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بايعك يا السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 28 ga watan Al-Muharram a wannan shekara ta 1422 bayan hijirar manzon sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine yammaci na 21 ga watan 4 shekara ta 2001 miladiya. Dan ci gaba da karatun littafin mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na 42. Za mu tashi yau babu mulaqafatil yatimi wal banati wa sa'iri dha'afati wal masakin wal munkasirin wal ihsani ilaihim والشفقة عليهم والتواضع معهم وخفض الجناح لهم. باب ملاطفة اليتيم, babu da yake magana dangane da tausasawa maraya, wal banati da kuma ƴaƴa mata, wa sa'iri dha'afati da kuma sauran gajiyayyu masu rauni, wal masakini da talakawa, wal munkasirina da waɗanda suka samu karayar zuciya. An gane ko? Saboda wani abu da ya same su a rayuwa. Babun da yake magana kan tausasa musu. Nau'ikan mutane nawa kenan? Al-yatim maraya, albanat ƴaƴa mata, sa'ir da'afa sauran raunanan mutane ko gajiyayyu, almasakin talakawa, almunkasirin waɗanda suka karaya a zuci saboda wata matsala da ta shafe su. Wal ihsani ilaihim, tare da yin ihsani gare su. Mulafafa tausasawa wajen mu'amala, wajen zance, ko da wurin zama suka zo kaɗan matsa ka ba su wuri suka zauna. To shine mulatafa din, tausasa mu'amala wajen magana da su. Amma al-ihsani ilaihim wato yi musu ihsani kenan, yi musu wani kyauta ko karamci, wa shafaqati alaihim da jin tausayin su, wa tawabu'i ma'ahum da kaskantar da kai wajen mu'amala tare da su. Kai mai matsayi ne amma baka nuna musu kana da matsayi, kana ɗauka duk ɗaya ne. Talaka ya zo daga nesa kamar ya kwabe takalmi kana cewa bar takalminka, kamar ya durƙusa sai ka kamo hannunsa ka tashe shi ko ka bashi hannu ko gaisa. Shine at-tawabu'i ma'ahum wa khafdil janahi lahum da kuma kaskantar da kai gare su, domin aljanah fuffuke. Idan an ce khafdul janahi sassauta fuffuke ma'ahum lahum gare su. Dan adam baya da fuffuke. Abinda ake nufi da khafdul janahi shine tawabu din dai duk shi ake nufi. Mun babu akasal bayan kenan. Babin da za mu karanta abin da ya kunsa kenan yau. قال الله تعالى واخفض جناحك للمؤمنين. وقال تعالى واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. وقال تعالى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. وقال تعالى أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. Allah ya ce واخفض جناحك da manzon Allah ake. Daga gare shi ne umarnin ki gangarawa zuwa kowane ɗaya cikin ɗaiɗaikun musulmi. Waqfid janahaka, ka sassauta fuffuken kan mu'minina ga mummunai. Abin nufi ka zama mai tawaru'u tare da ƴan uwanka mummunai, ka zama mai kaskantar da kai gare su, baka nuna musu cewa kai wani ne, ko da ko kai wani din ne. Wa qala ta'ala, Ubangiji kuma ya ce wasbir nafsaka ma'a allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Wasbir nafsaka, ka hakurkurtar da kanka, ma'a allazina yad'una rabbahum, tare da waɗannan da suke kiran ubangijinsu. Wannan aya ta gabata a babin da ya wuce ko makon da ya wuce. Bil ghadati wal ashi, wato suke kiran ubangijinsu safe da yammaci, yuriduna wajha, suna neman yardarsa. Wala ta'du aynaka anhum, kada idanunka su ƙetare su. Turidu zinatal hayatid dunya, kana neman kawa ta rayuwar duniya. Ma'ana kada ka ƙetare su dan ƙarancin matsayin su ko dan su ba kowan kowa ba ne, kana neman su wane ne su wane dan kulla alaka da su, dan ka ƙarfafa da su masu matsayi din. Wa qala ta'ala fa ammal yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar. Ubangiji ya ce fa ammal yatima, amma shi maraya fala taqhar, wato kada ka rinjaye shi akan dukiyarsa, kar kai ƙoƙarin raba shi da haƙƙinsa ko cinye masa dukiyarsa. Wa amma sa'ila, amma shi mai tambaya fala tanhar, kar kai masa tsawa, kada ka kyare shi. As-sa'il a nan yana ɗaukar ma'ana biyu. As-sa'il na farko wato al-mustarshid, mai neman shari'a, wanda ya zo fatawa dan ka sanar da shi halacci ko haramci cikin addini, dan ka sanar da shi yanayin yadda zai aiwatar da wata ibada cikin addini. Mai irin wannan tambayar kada ka yi masa tsawa, shine wa amma sa'ila fala tanhar, kada ka kosa, kada ka gaji. Ma'ana ta biyu ta as-sa'il wanda yake ya roki wani abu dan buƙata, wanda ya nemi taimako a wurinka, wanda ya nemi agajinka, ko ka sa baki ka yi alfarma dangane da abin da yake nema, ko ka taimaka masa da wani ɓangare na kuɗi dan kashe wata wuta ta gabansa, ko wani abin da ya kama da haka. Mai irin wannan tambayar kada ka yi masa tsawa. To wani ayar ire-irenta ba ta nuna halaccin bara, kamar yadda wasu malamai ke jirkitar da irin wannan ayar Allah ce wa amma sa'ila fala tanhar, Allah ce wasa'ilina wa fi riqab, Allah ce wallazina fi amwalihim haqqun ma'lumin lis-sa'ili wal mahrum. Sai kaga ana cewa as-sa'ili lis-sa'ili wal mahrum wa amma sa'ila fala tanhar. Wannan dalili ne bisa ga cewa ya halatta ai bara, ya halatta ai maula, ya halatta ai roko. To waɗannan ko ba dalilai ba ne ba. As-sa'ilina din da as-sa'il din da wa amma sa'ila fala tanhar, dukkanin su manzon Allah ya fassara su cikin hadisi ingantacce. Ɗaya ne daga cikin mutane guda uku banda su ba wanda ya halatta yayi roko, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum na farko, mutumin da yake tahammala himala. Mun sha fassara wannan hadisin. Abin da ake nufi da tahammala himala, kamar mutane guda biyu suna rigima kan wani ɓangare na dukiya, dan kai sulhu a tsakanin su, sai ka ce kai ka ɗauki nauyin zaka biya wannan kuɗin dan su yi sulhu ka su yi rigima. Wani ya ce ina bin wani naira 2,000 ko 3,000 ko 4,000 ko 5,000, shi kuma ya ce ƙarya ne baya bi na shi, wannan baya da shaida da ta tabbatar, wannan baya da shaida da ta kore. Za a yi rigima a raba gari, ila a yanke zumunci. Sai ka ce kaga kuɗin da kake ban sun dawo kaina, ni zan biya. Ta hammala himala kenan. Lokacin da ka faɗa hakan baka da kokobo. To ya halatta ka yi roƙo ko bara dan ka samu daidai 5,000 ɗin nan da zaka biya wannan kuɗin da ka ɗaukan wa kanka. An fahimta ko? Daga lokacin da ka samu haramun da yake gaba da yin roƙo. Ina ba za mu fahimta. Mutum na biyu, mutumin da yake asabat huja'ihatun samawiyya, wata annoba ta auka masa, yana da aikinsa da yake yi ko kasuwancinsa da yake gudanarwa, lannan kawai bisa kaddarawar Ubangiji wata annoba ta kan masa, ko aka yi gobara rumfarsa ta kasuwa ta ƙone, ko ya sayar da hajarsa gaba ɗaya, ya tattara kuɗin zai tafi je sake sayowa, a hanya yan fashi suka tare shi suka ƙwace gaba ɗaya. Kaga wannan annoba ce. Ko ya zuba kuɗin gaba ɗaya wajen noma, noman rani, wajen sayan takin zamani da biyan laborori, shinkafa ta yabanya daidai lokacin da ta yabanya ta kai ambaliyar ruwa, duk ruwa ya lalata ta. Kaga annoba ce wannan. Yana jiran kakar shinkafa ya samu kuɗi, to wannan annoba ce. To mutumin da ya gamu da irin wannan annoba ko wata makamanciyarta, ya halatta ya yi roƙo ko bara har ya samu abin da zai toshe bukatarsa. Daga nan kuma haramun ne ya ci gaba da yin roƙo ɗin ko bara. Daga nan mutum na uku, mutumin da Allah ya jarrabe shi da talauci, ba wata annoba bace ta zo, ba wata asara bace, kawai talauci, karen arziki ce har kawai ta zo masa ba tare da ya aune ba, ba gobara aka masa ba, yan fashi ba ne ba, kawai Allah ya jarrabe shi lokaci guda al'amuransa duk suka lalace, har ya zo baya iya ciyar da kansa. Har aka samu mutane uku ko huɗu masu hankali cikin yan uwa ko makwabta suka ce kai wannan fa ya shiga cikin halin kakani kai. To irin wannan ya halatta ya yi roƙo ko bara har ya samu ɗan abin da zai ririta ya gudanar da rayuwarsa, ba ya ba fallasa. Daga nan haramun ne ya ci gaba da yin roƙo din. Duk mutumin da ya shiga ɗaya daga cikin waɗannan halaye ya yi roƙo, shine ake cewa amma sa'ila fala tanhar, shine wasa'ilina wa fi riqab, shine wa fi amwalihim haqqun ma'lumun lis-sa'ili wal mahrum. Wannan shine as-sa'il wanda shari'a ta halatta. Amma dukan mutumin da yake ittakaza su'alan nasi irfa, roƙon mutane da tambayar su da maula ya mayar da shi bara, haramun ne bashi, kuma shi haramun ne ci, haramun ne ka bashi in ka san wannan ita ce sana'arsa, dan ka taimaka masa ya barna, bai dace ka bashi ba. An gane ko? Haramun ne ya karɓa, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna haramcin karɓa din in ba ka shiga ɗaya daga cikin halayen can guda uku da muka ambata ba. An gane ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yasa da dama mutane suka roke ni sai yanzu in ɗauka in ba su. To dukkan wanda na ɗauki wani abu na bashi alhalin tare da shi akwai abin da zai wadace shi, to ya tabbatar cewa garwashin wuta da ya karɓa, dan haka sai ya karɓa da yawa ko ya karɓi dan kaɗan. Sai suka ce me kake nufi idan yayi tambaya alhalin yana da abin da zai wadace shi? Sai ce inda hu malu ashihi aw yughaddihi, idan yana da abin da zai ci na rana ko yana da abin da zai ci na dare, duk da haka sai yayi bara dan na gobe da safe, to in aka ba shi ya ci haram. Waɗannan hadisan duk suna nan. Dan Allah idan an karanta da mutane waɗannan hadisan dai za ka mana bara. Amma yanzu gashi mun zama mabarata. Mabaraci number 1 a duniya ina jin Bahaushe ne mabaraci number 1 a duniya. Allah ya tsare mu. To da haka kar wani ya jirkita da irin waɗannan ayoyi da san zuciya sai Allah ya ce wa amma sa'ila fala tanhar, sai ka ce wani sa'il din, dan sa'il din da manzon Allah ya halatta karɓan wani abu shine mutsai daga cikin guda uku nan. An gane ko? Wa qala ta'ala ara'aita alladhi yukazzibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'am al-miskin. Ubangiji ce ara'aita alladhi yukazzibu bid-din, ba ni labarin wannan da yake karyatawa bid-din dangane da sakamako, dangane da lahira, yake karyata zuwanta ko abin da zai faru cikin ta. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, irin wannan shine wanda yake rinjayar maraya, yad'u al-yatim yake rinjayar maraya kan haƙƙinsa, ya ƙwace masa filinsa, ya ƙwace masa gidansa, ya wawashe masa dukiyarsa. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, ko baya ciyaswa, baya horaswa ko zaburaswa bisa ga ciyar da miskini, shine wala yahuddu ala ta'amil miskin. Wato kaga nan gurin an yi zargi ga mutumin da yake da ɗaya daga cikin siffofin nan guda uku, ballantana kuma in ya haɗa su uku, su duka uku. Sifa ta farko kare ta ranar tashin kiyama, allazi yukazzibu bid-din, kin domin addini shine aljaza ko alhisab, sakamako, kare ta ranar sakamako ita ce ranar tashin kiyama, maliki yawmiddin. Abu na biyu shine rinjayar maraya kan haƙƙinsa, mutum ya raba maraya da dukiyarsa, fa zalika allazi yad'u al-yatim. Abu na uku shine wato rashin umartar mutane da ciyarwa, kaga bayan shi baya ciyarwa kuma baya san mutane ciyar, shine wala yahuddu ala ta'amil miskin. To kaga nan wurin cewa yana mulkushe maraya daga haƙƙinsa, cewa kuma baya zabarwa wajen ciyar da miskini. Cikin waɗannan ayoyi guda biyu akwai tunatar da mutane haƙƙin waɗannan masu rauni, wanda dan saboda shi ne Imam Nawawi ya kulla wannan babu.
Kun gane ko? Wa an Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu قال كنا مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم ستة نفر، فقال المشركون للنبي صلى الله عليه وآله وسلم اطرد هؤلاء لا يجترئون علينا. وكنت أنا وابن مسعود ورجل من هذيل وبلال ورجلان لست أسميهما، فوقع في نفس رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ما شاء الله أن يقع، فحدث نفسه، فأنزل الله تعالى ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. رواه مسلم. Wani hadisi an karɓo shi daga Sa'ad ibn Abi Waqqas, Allah ya kare da gare. Kana ya ce kunna ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mun kasance tare da annabi tsira da amincin Allah su kare tabbata gare shi da iyalan gidansa, sittata nafarin, mu shida. Fakala al-mushrikun, sai mushrikai suka ce lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ga annabi suka ce da shi utrud haula ila yastari'una alaina. Su manyan mutane ne, manyan yan kasuwa masu faɗa a cikin Makka. Sai suka zo wajen annabi suka ce utrud haula, ka kori waɗannan talakawa, la yastari'una alaina, kar su rinka tsoma mana baki in muna zance. Muna so mu zo wurinka, wurin majalisinka, mu ji karatu, mu yi tambayoyi, amma ba ma so mu zo wajen muna cewa su ma suna ƙarfin hali suna cewa bayan ba matsayin mu ɗaya da su ba. Ka kore su, mu sai mu mai gurbin su. Kun gane? La yastari'una alaina, ta yadda ba za su rinka tsoma mana baki ba, ba za su yi mana katibis su zo tsoma mana baki ba. Wa kuntu ana wa ibn Mas'ud wa rajulun min Huzayl wa Bilal wa rajulan lastu usammihima. Sa'ad bin Abi Waqqas ce ni kuwa ni ne da Abdullahi dan Mas'ud da wani mutum cikin Huzayl, mutum nawa kenan? Ba uku ba? Wa Bilal, da kuma Bilal, an samu wani kenan, wa rajulani lastu usammihima, da waɗansu mutane guda biyu waɗanda yanzu ban riƙe sunayensu ba. An gane ko? Ba sun zama su shida ba. Fa waqa fi nafsi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sai ya ɗarsu a cikin zuciyar manzon Allah ma sha Allah an yaka, irin abin da Allah ya ga damar ɗarsuwarsa a zuciyar annabi. Ya dan auku cikin zuciyar annabi abin da Allah ya ga damar aukuwarsa. Fa haddasa nafsahu, sai ya zantar da zuciyarsa shi kadai, ba fitowa fili ya faɗa ba, cewa to ko haka din ne in ba su haƙuri su tashi waɗannan sun su zo daga baya, in sun zo sun karɓi musuluncin na zo in haɗa su tare da juna, tunda yanzu kila rashin fahimta ce, al-mu'allafati qulubuhum ne kila. Dan haka ba wai dan raina talakawan ba, ba wai dan cin mutunci gare su ba, to ko in ware su daban in saurari waɗannan manyan, in yaso daga baya in sun fahimta sai in zo in haɗa su da juna gaba ɗaya. Wannan tunanin kadai annabi ya zantar da zuciyarsa, bai faɗa wa kowa ba, bai ɗauki mataki ba. Fa anzalallahu azza wa jal, sai Allah madaukake sarki ya saukar da wannan aya: wala tatrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajha. Wala tatrudil ladina yad'una rabbahum, kada ka kori waɗannan da suke kiran ubangijin su bil ghadati wal ashiyyi, a safiya da yammaci, yuriduna wajha, suna neman yardarsa, kada ka kore su. An gane ko? Ma alayka min hisabihim min shay'in wa ma min hisabika alaihim min shay'in fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin. Ma alayka min hisabihim min shay, kai ɗin nan ba akan ka hisabin sai yake ba, ila iyaka su yi imani a zahiri yadda zaka ji sun furta kalmar shahada, su aiwatar da ayyukan musulunci. Abin da ke cikin zuci, kididdigar mai zuciya ta kunsa, ba a kallafa maka wannan ba, akan ka hisabin yake ba. Amma min hisabika alaihim min shay'in, kai ma hisabin ka ba akan su yake ba. Ba ka iya gano abin da ke cikin zuciyarka na imani, haka kai ma baka iya gano gaskiya ko ikhlasin kalmar shahada da suka furta. Fatatrudahum, to haka wai sai ka zo ka kore su, fatakuna min adh-dhalimin, ka zo ka kasance cikin azzalimai. Wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd liyaqulu a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina alaysa Allahu bi'a'lama bish-shakirin. Allah ce wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd, kamar haka ne muka jarrabu sashi da sashi. Su mummunai talakawa masu rauni muka jarrabe su da mala'un gari marasa imani. Haka su ma mala'un garin da suke ganin sun isa ba wanda isa ya saba kai masu, muka jarrabe su cikin bayinsu da ƴaƴansu da kannansu da matansu sun karɓi musulunci ko babu yadda suka iya. Fatanna ba'dahum bi ba'd liyaqulu, ƙarshe dan su kafiran su rinka cewa a haula imanna Allahu alaihim min bainina, yanzu waɗannan suna suka fi daraja akan mu, su Allah ya fifita su, Allah ya wani ni'ima da yake cewa za su samu aljanna gobe kiyama sama da mu. An gane ku? Sai Allah ce alaysa Allahu bi a'lamu bi shakirin, shin Allah ba ya san wane ne yake godiya gare shi ba? Ai ba wai riga mai kyau da kuɗi a banki da menene shine matsayin ba, a imanin zuci, imani da ya tabbata a zuci, maganganu da ayyuka na yau da gobe suka gaskata, shine abin da ke sa mutum ya samu matsayi gaban Allah ranar tashin kiyama. To kaga wannan aya ta yi alaka da wancan aya ta cikin suratul Kahfi. An gane ko? Wanda muka karanta tun wancan satin a cikin wani babi daga cikin babukan da suka gabata, kuma yau din ma ta shiga cikin waɗanda aka buɗe da ita, wasu da nafsa kama allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. An gane ko? Ta yi daidai da wannan, wato wala tatrudil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha ma alayka min hisabihim min shay'in wa ma min hisabika alaihim min shay'in fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim ne rawaito. Abinda wannan ke nuna wa matsayin Sa'ad bin Abi Waqqas da shi Bilal din da kuma wannan mutum cikin Huzailiyun da kuma waɗannan mutane guda biyu wanda dukkaninsu a wancan lokaci suna cikin talakawa masu rauni a Makka, amma gashi suna da babban matsayi a wajen Allah.
Har Allah ya saukar da aya yana cewa annabi kar annabi ya kore su. Annabin bai yanke shawara ba, mujarradu fikrin nafs ko kuma hadisin nafs, tunanin zancen zuci ne kadai, amma tare da haka sai aya ta maza ta sauka tun kafin ya mayar da abin zance na harshe, tun kafin ya aiwatar da abin aikace. Allah ce wala tadurru lil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Aya ta sauka ta ce kar a kore ka, me ke nuna wa matsayinka da darajarka kai wanda aka ce kar a kora din, duk da kasancewa su talakawa. Ina fatan kun fahimci dangantakar babin da hadisin. Wa an Abi Hurairah A'id bin Amr al-Muzani wa huwa min ahli bai'ati ar-Ridwan radiyallahu anhu anna Aba Sufyan ata ala Salman wa Suhaib wa Bilal fi nafarin فقالوا والله ما أخذت سيوف الله من عنق عدو الله ما أخذها. فقال أبو بكر رضي الله عنه أتقولون هذا لشيخ قريش وسيدهم؟ فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فأخبره فقال يا أبا بكر لعلك أغضبتهم، لئن كنت أغضبتهم لقد أغضبت ربك. فأتاهم فقال يا إخوتاه أغضبتكم؟ قالوا لا، يغفر الله لك يا أخي. رواه مسلم. Wannan hadisi an karɓo daga Abu Huraira, shine A'id ibn Amr al-Muzani, yana ɗaya daga cikin ahlul bai'atir Ridwan waɗanda suka wa annabi mubaya'a a daren Hudaybiyya. Laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta shajara fa'alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim wa asabahum fathan qariba. Su mutum 1400 yana cikin su. Anna Abu Sufyan, waɗannan mutane Allah ya yarda da su. Kaga wannan aya, wannan bawan Allah Abu Huraira shine A'id ibn Amr, yana ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya yarda da su. Manzo Allah kuma ya faɗa cikin hadisin Muslim ya ce la yalijun nara rajulun baya'a tahta shajara, dukkan wanda ya mubaya'a da ni ƙarƙashin bishiyar nan to ba zai shiga wuta ba. Wannan bawan Allah ya ce anna Aba Sufyan ata ala Salman wa Suhaib wa Bilal. Abu Sufyan ya zo wurin Salman al-Farisi da Suhaib al-Rumi da kuma Bilal fi na farin cikin wani adadi na mutane. Shi Abu Sufyan din ya taho cikin takama da mutane, sai kuma ga waɗannan talakawa guda uku ko ga waɗannan sahabbai guda uku, su ne Salmanu da Suhaib da kuma Bilal. Faqalu, su ukun nan sai suka ce wallahi ma akhadhat suyufullahi min uluki aduwillahi ma akhadha. Suka ce wallahi takubban Allah ba su samu wurin shigar su ba a wuyan wannan makiyin Allah din. Suna nufin an yaƙin Uhud an kare, ba a samu an kashe Abu Sufyan ba. To Abu Sufyan wannan zuwa da yayi Madina ya zo ne a daidai lokacin an yi sulhul Hudaybiyya, cewa an tsagaita wata yaki tsakanin Annabi da mutanen Makka har tsawon lokaci kaza. A wannan lokacin ne wata tashi ta kawo shi Madina tare da shi da ƴan rakiyarsa. Sahabbai na so su kai masa farmaki, to amma kuma ana cikin sulhu. Ba a manzo Allah ya kulla sulhu da su, da haka ba su kare ka'idar sulhu ba, ina ba ta fahimta. Amma dai sai suka faɗi wannan magana dan huta haushi, irin ya wuce din da aka ɗan yi kwaba aka yi tsaki. Wallahi ma aka zasu yufullahi min ulqi aduwillahi ba akaza. Suka ce wallahi takubbunan Allah ba su riga sun samu shiga a wuyan wannan abokin adawar Allah ba, maki Allah. Wannan magana da suka faɗa sai Abubakar ya je su. Fakala Abubakar radiyallahu an, sai sayyidina Abubakar ya ce ataquluna hadha li shaykh Quraish wa sayyidihim? Yanzu kun rinka faɗin wannan magana ga dattijan Quraishawa kuma shugaban su. Ma'ana Abubakar ya koya daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yana girmama shugaban mutane ko da shi kafiri ne mutumin, in dai ya zama shugaba a wurin mutanensa annabi baya wulaƙanta shi, baya cin mutuncinsa. An fahimta ko? Shi yasa ka duba wasu Najran, Kirista ne su, shugabanni ne na Kirista suka zo dan tsayawa annabi tambayar ƴar kware, amma a masallaci ya karɓe su sallallahu alaihi wasallam. Saboda yana yin haka dan saboda siyasa ta da'awa zuwa ga musulunci. Da yawa daga cikin masu gaba din in sun ga yadda annabi yayi itirafi da shugabansa ya mayar da shi mutum, sai ka sassauta gabar, waɗansu ma hakan ya sa su shiga cikin addinin musulunci. Ba wai dan su shugabanni yake ba, dan wata manufa ta ciyar da musulunci gaba. Dan kai mai da'awa menene ribar ka kullum a shigo cikin addinin, ba wai ka kori mutane ba. Mu ne yanzu muke da'awa irin ta yan kauye, na ciki kake kora a madadin ka kawo wa musuluncin sabo. Ina ba za mu fahimta. Ƙoƙari kake koya mutum ya wani abu ka ce waje yake na ta wallahi ina cikin na ta wallahi ƙarya ne kafin sai ka kai shi waje ƙarfi da yaji. So ai to abu shine Abubakar ya riga ya koyi irin wannan daga wajen manzo Allah, ya gani ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Manzo Allah na kiran wani shugaba cikin shugabannin kafirai, ba wai dan matsayin mutumin na dukiya ko shugabanci ba, sai dan annabi ya amfani da wannan dama wajen kyautata mu'amala ga mutumin. Kuma dan shi shugaba wanda za a kyautata mu'amala idan ya musulunta to sai ga dubban mutane ne za su musulunta saboda shi. Idan kuma ya kangare ya cije to dubbai za su kangare saboda shi. To shi yasa manzon Allah ke kulawa da irin waɗannan, ba wai dan matsayin mutanen ko dan neman wani abin duniya a wajen su. Ina ba da kun fahimta da kyau. Wannan yana da kyau mu rinka fahimtar fikihun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan za su warware mana matsaloli da dama wato a cikin rayuwar mu ta yau da gobe. Abubakar ya ce ataquluna hadha li shaykh Quraish wa sayyidihim? Yanzu ku rinka faɗan ga dattijan Quraishawa kuma shugaban su. Sai ya wuce kawai bai ce musu komai ba. Fa atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, Abubakar ya je wajen annabi fa akbarahu, ya ba shi labarin abin da ya gudana. Ga abin da Abdullahi dan Mas'ud, ga abin da wato Bilal da Suhaib wato suka faɗa da Salman game da wancan Abu Sufyan, ni kuma ga abin da na faɗa musu. Fa kana sai manzo Allah ya ce ya Abubakar la'allaka azabtahu. Ya Abubakar baka sani ba, kila wannan magana da ka faɗa ko ka fusata su, kila sun ji haushin wannan abin da ka faɗa musu.
Su za su ga wannan makiyin Allah ne ya zare takobi ya yaki manzon Allah a Uhud. To dan me kai kuma zaka zo sun faɗi wannan magana game da shi, ka zo ka mayar musu martani irin wannan? Kila wannan fa ya dan sosa musu zuciya. La in kunta azabtahum, in har abin da ka faɗa ya sosa musu zuciya, laqad azabta rabbak, to ka tabbatar ka fusatar da Ubangijinka. Ka duba fa, talakawa ne ake gani ba kowa ba ne, amma saboda aqida da musulunci fusatar da su ya zanto fusatar da Allah. Masu irin wannan matsayin suna nan da yawa a cikin mu san su ba, da kiyamul lailin su, da ijtihadin su, da karatun qur'anin su, da himmar su, da kwazon su. Mu dai kawai yau ma'aunin mu ne girman mutum wanda yake da kuɗi ko wanda yake da mukami shine kawai, amma ba wai wanda yake da imani da aiki na gari da ɗabi'u na gari ba, wanda wannan shine wato ainihin khata'i, kuskure kenan. Ana mutunta mutum ne dan saboda imaninsa da aikinsa na gari da halaye da ɗabi'u. Yake la in kunta azabtahum laqad azabta rabbak, in dai har ka fusatar da su to tabbas ka fusatar da Ubangiji. Da Abubakar ya ga wannan kaga bai ji zama ba. Fa atahum, sai Abubakar ya zo wajen su, fa kala ya ce ya ikhwatahu, ya ƴan uwana, azabtukum, shin dan Allah na fusatar da ku lokacin da na faɗa wannan magana? Shin kun ji haushi kuwa? Shin kun yi fushi? Qalu, sai suka ce la, a ba Abubakar, ai ba wani me da ji haushi kuma cikin maganar ka, ai baka fusata mu ba, yaghfiru Allahu laka, Allah ya maka gafara, kar ka damu, babu komai. Ya ukhayya, ya dan uwan mu. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan. To menene? Ba yana magana da su ba ne shi sai na Abubakar ce ya ikhwata ku, ƴan uwana. Eh, haka larabcin yake. Qawluhu ma akadaha, da ya ce da suka ce ma akadar suyubullahi min unuqi aduwillahi ma akadaha, ay lam tastawfi haqqaha minhu, takubban Allah ba su ɗauki raban su ba daga wannan aduwin Allah, daga wannan maki Allah. Wa qawluhu ya ukhayya, fadan sa da ya ce da su ya ukhayya, ruwaya bi fatih al-hamzati, a wata kira an ruwaito da yawa al-hamza fataha, da su suka faɗa sai na Abubakar wannan magana kenan. Wa kasr al-kha, da kuma yawa kha'un kasra, ya akhi kenan, wa takhfif al-ya, da kuma yawa ya un dauri, ma'ana janta kenan. Wa ruwaya bi dhamm al-hamza, a wata riwaya din al-hamza za a yi mata dhamma, wa fatih al-kha, kha kuma za a yi mata fatha, wa tashdid al-ya, ya kuma za a yi mata shadda, ya ukhayya, ko kace ya akhi ko ya ukhayya, da dai ma'anarsa ya dan uwana. Sai dai a cikin lafazin ya ukhayya akwai tasgir wanda yake nuna al-mulatafa, tausasa zance ga mutumin da kake magana. Duk wannan na nuna mana yadda irin waɗannan talakawa masu imani da akida suke da matsayi a wurin Ubangiji ta'ala. Wa an Sa'd bin Sa'd radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ana wa kafil al-yatim fil jannati hakaza, wa ashara bis sababati wal wusta wa farraja bainahuma shay'a, rawahu al-Bukhari. Wa kafil al-yatim al-qa'im bi umurihi. An karɓo daga Sa'ad ibn Sa'ad as-Sa'idi, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi ana wa kafil yatim fil jannati hakaza, ni da mai renon maraya a cikin aljanna kamar haka muke. Wa ashara bis sababa, sai nuni da manuniyar dan yatsan sa, wal wusta dan yatsan tsakiya, wa farraja bainahuma shay'a, ya dan raba tsakanin su kadan haka kenan. An gane ko? Wa farraja bainahuma shay'a, ya dan raba tsakanin su. Ana wa kafil yatimi hakaza fil janna, ko fil jannati hakaza, ni da mai renon maraya kamar haka muke cikin aljanna. Abin nufi, yadda wannan dan yatsan na tsakiya da manuniya suka yi tarayya wajen shiga tafi guda a cikin tafin hannu, to haka ni da mai ranar maraya za mu shiga cikin aljanna. Sai dai inda wannan dan yatsan yake daban da inda wannan yake ko, to ni ma inda nake daban da inda shi yake, kamar haka manzon Allah yake nufi. Dan kar ka ɗauka kun shiga aljanna kai da annabi ga gidanka ga nashi, duka dai ana cikin aljanna, amma kan aljanna ai matsayi matsayi ce. Manzon Allah yana kan a wasila, ina duk kowa yana baya. Manzon Allah na wasila, wasila kuma shine manzilatu fil janna la tanbaghi illa li abdin min ibadillah wa arju an akuna ana huwa. Manzo Allah ce wani matsayi ne cikin aljanna, gida ne na mutum ɗaya, shine ƙarshen kololuwar sama a aljanna, tsakiyar aljanna kuma ƙarshen kololuwa daga sama, gidan mutum ɗaya ne a wannan benen. Yace ina fatan in zama ni ne, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ne mai wannan gida. Shi da iyalansa tabbas, ai ba za a ce matansa suna wani gida daban shi yana wani gida ba. To da wannan waɗansu suke kafa hujja da cewa ashe matan annabi sun fi sauran mata falala a duniya, domin kowace mace tana dai wani wuri da ba wasila ba, amma matar annabi tana can cikin wasila tare da annabi. Duk wanda ba matar annabi na take kasa da wannan ne. Ta wannan hadisi ba musulmi ne, kaga lalle mahallin shahidin sa a sarari yake. Ina ba ta fahimta. Rawahu al-Bukhari, wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito. Wa kafir yatim, idan an ce kafir yatim mai rena maraya, me ake nufi da nan zance? Alqa'imu bi umurihi, mutumin da ke tsaye da al'amuran shi maraya din, yake kula da shi, abincinsa, suturarsa, kula da lafiyarsa, kuɗin makarantarsa, koya masa sana'a. To wannan mutum babban matsayinsa kenan shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar wannan. To kaga wanda suke da hali kai yana da kyau kenan kulawa da maraya, dan ba ƙaramin lada ba ne ba. Amma abin takaici da bakin ciki shine a yanzu idan ka je gidan marayu a Kano sai ka samu Kirista ne ke zuwa su ɗauke ƴaƴan musulmi. Zaɓi namijin da suka ga dama ko ta mace da suka ga dama su ɗauke su. Haka ake a Kano, haka ake a Kaduna, haka ake a Katsina, dukkan inda gidajen marayu yake a arewa. Kafin wani musulmi da yake a baki maraya guda ɗaya ya zo ya riƙe, ƙungiyoyin Kirista za su je su ɗauki mutum 4, 5, 6, 7 zuwa 10, kuma ƙarshe su mai da su Kirista. Kuma inda Kirista suke mana sharri akan irin waɗannan mutanen da Da suka san ƴaƴan cikin mu ne suka rene su, to ba abin da suke dasa musu ma na wani koyarwar kiristanci sai tsananin gaba ga musulunci da musulmai. Babban abin da ake dasa su kenan. In za a yaƙi ko za a wani ta'addanci a yaƙe mu sai ake turowa. In mun kashe ma mun kashe namu, su ba su yi hasara ba. In kuma sun ci nasara sun kashe mu kuma shikenan. Rikicin Kaduna da aka yi na bara, mai wani baka tafi ya rinka cewa duk wanda kuka kashe mana, galibin waɗanda kuka kashe mana cikin mu Kirista ƴaƴanku ne ko musulmi. Waɗanda muka turo kuma suka karkace kuma galibi kuma ƴaƴanku ne. Domin akwai unguwanni da dama inda waɗannan katafawa suke da ƴan mata, can da daddare zaka je ka ga musulmi suna rarusa wajen ɗaukan ƴan mata. To kuma ba alfahari ne, wai dan mutum ya ɗauke ta ya mata ciki ba abun kunya ba ne, za ta je ta rede ta haihu ta dare a gaban uwar ta sake dawowa. To irin wannan su suke amfani da su wajen yakar mu. Kaga akwai buƙatar mu tarbiyyanci kanmu mu zama mutane sosai da sosai. Idan har akwai kasawa, na farko dai bai kamata a ce akwai kasawa ba a ɓangaren gwamnati kamar gidajen marayu. Ya kamata gwamnati ta yi wani tsari, ma'aikatan wajen a yi musu wani albashi, kuma a ɗauki masu amana, duk wani mara kirki a kore shi, a samu masu amana, kuma a kula da makarantun yara da tsaftace da kiwon lafiyarsu, kuma duk wanda ya je zai ɗauka in dai ba musulmi ba ne kar a bar shi ɗauka. Dai kenan kafin gwamnati ta yi wannan kuma su mutane ka je ka ɗauko, in je in ɗauko, ya je ya ɗauko, ta je ta ɗauko, kuma dan Allah ɗin ba wai mutum ya ɗauko ba dan ya ɗauko maraya zuwa bai shi bawa. Bai zama kayan kafala ɗin da manzo Allah ce ana wa kafila da yatimu ba kenan. Abin da ake nufi da kafala ɗin shine alqa'imu bi umurihi, mutumin da zai tsaya tsayin daka da al'amuran da suka shafi maraya. Yana buƙatar ilimi, sai makaranta ta boko mai tsada irin wanda kake biya wa ƴaƴanka. La tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa, baka san mace da ƴaƴanka waye zaka ci moriyarsa, kila baka ci moriyar ƴaƴanka baka ci moriyar wannan maraya. Ka sa shi kuma makaranta ta islamiyya, koyar sana'a ne ka koya masa. Duk wannan manyan manyan ayyuka ne namu da ya kamata mu mayar da hankali akan su. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: كافل اليتيم له او لغيره انا وهو كهاتين في الجنه. واشار الراوي وهو مالك بن انس بالسبابه والوسطى. رواه مسلم. وانا ان karɓo shi daga Abu Hurairah, Allah ya kare ta a gare shi, ya ce manzon Allah ce kafil yatimi lahu aw li ghairihi, mai renon maraya wanda yake nashi ko na waninsa, ana wa huwa kahataini fil janna, ni da shi kamar waɗannan ne cikin aljanna. Ya nuna yatsunsa guda biyu. Wa ashara rawi wa huwa Malik ibn Anas, ɗaya daga cikin marwayatan hadisin shine Malik ibn Anas, sai ya ishara bis sababati wal wusta da manoniyar dan yatsa da dan nuna da dan yatsan tsakiya. Wannan hadisin Muslim ne rawaito. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam al yatim lahu aw li ghairihi, da manzo Allah ce mai renon marayansa ko na waninsa, me yake nufi da wannan zance? Ma'anahu qaribuhu aw al ajnabi minhu. Idan an ce marayansa wanda ke akwai dangantaka ta jini tsakanin ku da shi, kamar dan wanka ne, dan wanka ne, dan yarka ne, dan wan mahaifinka ne, dan kanan mahaifinka ne, kaga marayanka ne wannan, ma'ana akwai dangantaka ta jini kenan. An gane ko? Awal ajnabi minhu, idan an ce aure gairihi kuma wanda ba naka ba, ma'ana wanda ba dangin iya babu na baba. Fal qaribu mithlu an takfulahu ummuhu, idan an ce maraya naka kamar uwa ta riƙe dan da ta haifa bayan mutuwar ubansa, domin duk yaron da babansa ya mutu kafin yaron ya kai ga balaga, irin wannan shine ake kira da suna maraya a cikin harshen shari'ar musulunci, banda wanda ya riga ya balaga. Aw jadduhu, ko kaka ya riƙe jikansa, wato uban dan ya mutu sai kakansa ya riƙe shi. Aw akuhu, kowa ya riƙe kaninsa. Aw gairuhum, ko waninsa, min qarabatihi, daga cikin danginsa. Wallahu a'lam. Imam an-Nawawi ya ce Allah ne ya fi sani. A ce dai kaga shi maraya, kowane irin maraya ne ka riƙe kana da wannan ladan, ko na kusa ko na nesa. Wa anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: laysa al-miskinu alladhi tarudduhu at-tamratu wat-tamratan wala al-luqmatu wal-luqmatan, innama al-miskinu alladhi yata'affaf. Muttafaqun alayhi. Wa anhu, kuma dai an karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya kare ta gare shi. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah sallallahu alaihi wasallam kare tabbata gare shi da yalan gidansa ya ce laysa al-miskinu alladhi tarudduhu at-tamratu wat-tamratani, ba maraya ba ne ba wanda loma ɗaya za ta mayar da shi ko loma biyu. A ba miskini ba ne ba, talaka ba ne ba wannan. Wannan ba shine talakan da ake nufi ba. Wala luqmatu wal luqmatani, ko wanda za a bashi loma ɗaya ko biyu. At-tamra dabino ɗaya, wat tamratani dabino biyu kenan. Al-luqma loma ɗaya, wal luqmatani loma biyu kenan. Wato asalin ita loma ɗin a Hausa ai daga Larabci ne, daga al-luqma ne. Luqma ɗin ita ce loma ɗaya, al-luqmatani ya zama guda biyu kenan. Innamal miskinu alladhi yata'affaf, shi miskini shine wanda yake kame kansa baya roƙo. Ba wai yana nufin mutumin da idan ya zo bara aka bashi loma ɗaya ko biyu zai tafi ba miskini ba ne. A'a, miskini ne, amma wanda ya fi shi zama miskini mafi cancanta a taimakawa, wanda baya iya tambayar mutane, ya ta'affaf, yana kame kansa. Ya hasabuhum al-jahilu aghniya min at-ta'affuf kenan. Baya da shi amma bai wulakantar da kansa ba. Yana da abin da ake kira izzatun nafs. Ya yarda shi ransa akwai kima, daraja, yana da kima shi karan kansa, bai wulakantar da kansa ba dan talauci dan rai. To kuma nan wurin abin da ya kamata mutane dama su lura da shi kenan. Ba wai sai an ga mutum da annakiya da riga don maho to ga talaka ba kenan.
Da akwai wanda za su bar jikinsu da annakiya da riga don mako kuma suna da kuɗi. Akwai kuma da za ka yi tattas a wanke din amma kuma bai da komai, zama haƙuri ake. To dukkan wanda ka bi ta wata hanya ka gane bukatarsa, kar ka jira cewa sai ya roke ka. Dan akwai waɗanda suna ganin mutum cikin wahala ko yana da buƙata din kuma sun sani, amma wai in dai bai wulakantar da kansa ya roka ba, ba za a bashi ba. To wannan ba daidai ba ne, wannan kuma kuskure ne. Shi yasa manzo Allah ke nuna fallan wanda baya roƙo din ya ta'affa. Kuma alqur'ani ya ce a ba su lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ardi yahsabuhum al-jahilu aghniya min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Sun katangance kansu dan Allah. Ahlus suffa kenan wanda suka zo suka yi hijira daga Makka suka tare a Madina, jira suke a kada gangar jihadi su tafi. Gashi ba su da kokobo amma ba sa iya tambayar wani wani abu. In ka gansu ma saboda walwala da wadatar zuci da Allah ya ba su, sai kai tsammanin mawadata ne bayan ba su da shi. Abu Hurairah ya ce za a tashi daga masallaci bayan sallar isha'i, in rinka ban wani sahabi ina tambayar sa wani abin da na sani kafin in tambaye shi. Wai me hukuncin kaza, me ya fasara aya kaza, me ya ma'ana hadisi kaza, shin ka taba jin an ce kaza? Yace ba wai roƙon nashi nake ba, so nake ko ya ce to Abu Hurairah zo mu je gida mu ci abinci. Ni dan ba zan iya ce masa zan je gidanka in ci abinci ba, amma sai in shagaltar da shi da yawan tambaya, dan idan an gama ya ga daga ni sai shi kuma ya tabbatar ba ni da gidan da ba ni da mace ba ni da aure, zai ce to ya Abu Hurairah muna ƙwarya ko kaga ba zai tambaya ba. To wannan shine karamci irin na talakawan musulmai irin wanda aka san su, ba wanda zai ta roƙo ba. Kuma idan kana da sana'a karkare na kanka sai ka zo ka wulaƙanta kanka kana roƙo. Wato laifin guda biyu ne. Imamu wadatun da ba su da tausayi, ba sa jin tausayin talakawan su, suna ganin talaka suna tare da shi, suna sallah kullum sau biyar a yini, wani ma a ƙarƙashin su yake aiki, wani ma kila limamin su ne ko ladanin su, wani ma ko yana karantar da yaran su a islamiyya ko ya karantar da matan su, amma yana cikin halin kakanika wai sai in ya tambaya sannan a bai. Wannan ba mutuntawa a ciki. Ko kuma talakan da shi kuma ke wulaƙanta kansa da zalama da haɗama da roƙo da mayaka, wannan yana amfani, ya je nan ya je nan ya je nan a gan shi a wulakanci, ya yi ƙarya dan Allah ya ji daɗi dan baki wani abu, ya ce wallahi yau ban karya ba, kaza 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 kaza. To kuma irin waɗannan mala'un masu kuɗin marasa kan gado dama su suke su kasance baka karya ba, ma'ana zaka ci gaba da zama bara su kenan, bara kullum kana nan tare da su, inda ba karya ba wai ba za su baka wai wanda zai ishe ka gobe ba sai ka tambaya, daidai wannan wanda ba karya ba din ba su je a baka dan gobe ka dawo. To wannan kaga shi talakan ya wulaƙanta kansa, mai kuɗin kuma bai zo bai tausayi ba kenan. So ake kai talaka kar ka wulaƙanta kanka, kar ka rena sana'a. Inda muke da matsala rena sana'a, kana ganin kafi ƙarfin sana'a kaza. Wa fi riwayatin fi sahihayn laysa al-miskinu alladhi yatufu ala an-nasi tarudduhu al-luqmatu wal-luqmatan wat-tamratu wat-tamratan, walakin al-miskina alladhi لا يجد غنى يغنيه ولا يفطن به فيتصدق عليه ولا يقوم فيسأل الناس. A wata riwaya da cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah ce ba talaka ne kadai ba allazi yatufu ala nas, ba shi kadai ne talaka ba wanda yake kai kawo wurin mutane, tarduhu luqmatu wal luqmatan, ya ba shi loma ɗaya ko biyu ya koma gida, wat tamratu wat tamratan, ya ba shi ƙwayar dabino ɗaya ko biyu ya koma gida, walakin al miskina alladhi la yajidu ghinan yughnihi, wanda yake miskini ko mabukaci shine wanda baya da wadatar da za ta wadatar da shi. Ila ya samu abin karin kumallon safe yau din, amma baya da na gobe, ko yana da na gobe hannun jibin, amma yana da wata matsala daban. Talaka ne. Za ka iya samun talaka ma yana da abincin mako guda, za ka iya samun talaka ma yana da abincin sati biyu, duk da fitar da shi daga cikin talaka ba. Wannan abincin na sati biyu in ka ɗebe shi kuma tambayi wata matsala ce. Ina gidan haya yake yanzu wata shekara ta wuce da wata ɗaya ko wata biyu bai samu ya biya ba, amma yana da abincin da zai ci daga nan zuwa wata ɗaya, amma bai samu sukunin ya biya haya na gidan da yake ciki ba. In gida ne mai ɗan sauƙin kuɗi naira 10,000 ko 15,000 ya kasa biya, ko 20,000 ya kasa biya misali. In kuma ma ɗaki ne irin falan ɗaya ɗin nan ya kasa biya, amma yana da ɗan abin da zai ci abinci. Amma mutane ba su gane shi ba. Shine manzo Allah ke cewa walakinnal miskina miskini alladhi la yajidu ginan yughnihi, bai samu wadatar da za ta wadatar da shi ba, yana da yar wadatar da amma ba ta wadatar da shi ba. Wala yusalu bihi, ko mutane ba su fahimce shi ba, fa yutasaddaqa alaihi, balla an zo rabon zakka a raba da shi. An gan shi ya wuce da irin dasba mai jigina, gani ake gaske ne, duk ba gaske ba ne ba. Akwai waɗansu matsalolin suna nan sun fi cikin but ɗin wannan dasba, babu yanda ya iya haka zai. To kuma dan mutum yana da dasba yanzu, ko da mutum yana da irin wata motar ne ma ai yana cikin talakawa da yawa. To dan za ga wani fa idan ta tsaya ko idan ta faro naira 3,000 4,000 an daina hawa sai illa masha Allah. Ai da ne mota take zama gata, yanzu galibin mota ba gata bace ba. In dai mutum yana da abin da zai saya yana nesa, matarsa za ta je islamiyya, ayyansa za su je islamiyya, mota kuma me yana gata a cikin? Ba ka wani wani gaido. Wala yaqumu fa yas'al an-nas, ko baya tashi ya roki mutane a masallaci, ba zai tashi ya roki mutane ko a masallaci ko wajen masallaci ba. To kaga talaka na fi sabilillah kenan, yana da dan abin da yake riritawa bai wadace shi ba. Wannan kuma shine da nasan alqur'ani. Amma yau mutane idan sun ga ka sa hula ka karya ta sai a ɗauka cewa lalle kai tsaf kake. Wace in sun ga kana cikin halin kakani kai hadaran majaran, ina za a jefa ina za a saka. Wannan kuma ai ba wannan ba daidai ba ne wannan. Kar mu ɗauki wannan. Ga waɗansu suna da jirgin ruwa amma Allah ya ce musu talaka ne.
Suratul Kahfi ba gata ba. Amma safinatu fa kanat limasakin ya'maluna fil bahri fa aradtu an aibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. As-safina fa kanat limasakin ta talakawa. Jirgin ruwa yake, wannan jirgin ruwa na talakawa ne, Allah da kansa ya faɗa. Dan zaki ko ba haka ba ne ba? Amma sayyara fa kanat limasakin ne wace. Ana ko sayyara ba. Ko dama ban ce kowace sayyara ba, waɗansu motocin da ba na talakawa ne ba. Ba a hayar. To Allah dai gane da mu. Wa anhu anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam as-sa'i ala al-armalati wal miskin kal mujahidi fi sabilillah. Wa ahsibuhu qala wa kal qa'imi alladhi la yaftur wa kas sa'imi alladhi la yuftir. Muttafaqun alayh. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi. Yace manzon Allah ya ce as-sa'i ala al-armalati, mai taimakawa matar da ba ta da miji. Al-armala a larabce matar da mijinta ya mutu, amma kuma haka kuma sukan yi amfani ga dukkan matar da ta kai ta yi aure ba ta da miji din, ba ta kuma da mai tallafa mata. In ma ta taɓa yin aure da mijin ya mutu, ko ta taɓa yin aure da mijin ya sake ta tana zawarci ba ta samu miji kan kari ba, ko budurwa ce Allah bai bata miji ba ta shekara ta shekara ta zama abin nan ta daɗe a haka, to wannan al'armala ke tana buƙatar wanda zai taimaka mata da abin da ya shafi rayuwarta, abinci, abin sha, sutura. Amfanin wannan da taimaka mata shine in ba a taimaka mata ta hanyar taimako na fi sabilillahi ba, to waɗansu mazajen za su yaudare ta su ribaci buƙatar ta don su yi fasikanci da ita kafin su bata. Waɗansu mazaje za su ribaci buƙatar ta don su abinci. Wani bawan Allah ya zo same ni wata rana, ya daɗe yana aikata fasikanci, duk inda ya gama sai ya ɗauka a mota, ya ɗauki wace ya ɗauka a mota. Sai nan ya zo same ni yana kuka wiwi. Nace me ya faru? Yake cewa abin da ke faruwa shine ya shirya saba yana ɗaukan mata, ya tabbatar yana saban Ubangiji, amma yau ya ɗauki wata zai fasikanci da ita tana kuka, ya ce kuma arniya ce ba musulma. Me yasa ki kuka, ba ka ƙauna ta? Tace ai ba kai ba, duk namijin da ya ɗauke nawa bana buƙatar in aikata wannan abin, amma uwa ta ce a asibiti ba mai taimaka mata har sai na fito na yi wannan kafin. Yace ya ga ita kafira ce ba ta son wannan, shi musulmi na wannan. To da yawa yau akwai waɗanda suke cikin halin gani kazan kai wannan. Akwai yara ɗalibai a jami'a ƴan mata waɗanda suke suna karatu ba mai tallafawa karatunsu. Dole in sun yi karatun kuma su zo su kwana a ɗakin saurayi don su samu ɗan abin da za su sai sabulu, su samu abin da ya sai hand out. Shafi 150, 120, kuma kun riga kun san duk wanda bai sai hand out ba dai a jami'a to da ke zai ci wannan subject din in ba ikon Allah ba. Dan akwai ɓata gari cikin malaman jami'a wanda za su rasa ɗalibi dole sai ya saya kafin ya ci jarabawa. To haka da dama daga cikin ƴan mata akwai masu irin waɗannan. Waɗansu saboda iyayensu talakawa ne ba su da halin ɗaukar nauyin su karatu. Yarinya tana kwanar Jaba kuma tana karatu a Bayero University. Mota nawa za ta shiga daga kwanar Jaba kafin ta je Bayero University New Site san titin Gwarzo? Ta je ta dawo a kullum mafi karanci fa ta kashe ₦100 zuwa da dawowa, ₦100 zuwa da dawowa, banda abin da za ta ci, banda sabulun wanki ko wanka. Kawai a ce ₦100 zuwa da dawowa a wata naira nawa kenan? ₦3,000. Mahaifinta kuma masinja ne, albashin sa nawa ne shi kuma? Kuna tsammanin zai iya ba ta 3,000 don ta yi wannan zirga-zirgar? To ya za ta yi? Ga kannanta a gida, mazaje da mata. To wannan ta sa da dama daga cikin ƴan mata suke shiga cikin fasikanci. Ba wai sha'awa ce da jaraba ta ɗa namiji ba, halin kakanuka da suka samu kansu da iyayen suka samu kansu a ciki, sannan babu wata aya da za ta hana su wannan aikin fasikancin. Ba su yi karatun addini ya kama jikinsu ba. Komai yadda ba su yi karatun addini in ba a kare ta ba za a ba za ta fada cikin fasikanci. To ko mutane ba za su yi taimako na fi sabilillah ba. Saboda haka sai dai a ba ta kuɗi dan a yi fasikanci da ita. To irin waɗannan ka ɗauki nauyin su. Manzon Allah ce as-sa'i alal armalati, mutumin da ke taimakawa matar da ba ta da miji fi sabilillah yake taimaka mata, wal miskini ko yake taimaka ma talaka wanda yake marashi. Kuma kaga lafazin al miskin ala wazni fi'ilin ya shafi mace ya shafi namiji. Shi yasa a larabci namiji zaka ce rajulun miskin, in ma mace ce imra'atun miskin, baka ta miskinatun sai in a gajar larabci. Amma gangariyar larabci grammar 1, al miskin zakarun wa unsa dukkan sa miskin ne. Da haka manzo Allah ce as-sa'i alal armalati, dukkan mai taimakawa matar da ba ta da miji, wal miskin ko talaka ko bukaci, to kal mujahidi fi sabilillah, kamar wanda ya je jihadi ne dan ɗaukar kalmar Allah, kamar wanda ya ɗauki kan sakali ya tafi yaki ne ya je na karkace Allah. Wa ahsibuhu qala, ya ce kai ina zaton ma ya kara da cewa wa kal qa'im alladhi la yaftur, kamar mai qiyamul lailan da baya gajiyawa, wa kas sa'im alladhi la yuftir, kamar mai azumin da baya shan ruwa ne kawai ta zarta yake yin azumin sa. Magariba ta yi ba zai ci ba zai sha ba, gobe da ya ci gaba da azumi, ji ba haka waye zai iya haka? To kaji mutumin da yake taimakawa matar da bata da miji ko talakar da baya da nashi na kanshi, ladan da za a baka kamar wannan. Dan Allah idan mutanen mu sun fahimci wannan hadisi na manzon Allah sun yi imani da shi, ba ga hanyar shiga aljanna ba a bagas. To amma san zuciyar mu, wai mu za mu bautawa Allah amma da yadda muke so ba da yadda yake so ba, da yadda muka ga dama ba da yadda Allah ya tsara ba. Shine fa abin da muke yau.
Kwanaki na buga misali, kuna ɗauka tafiya umara, nake cewa yanzu azumi zai zo, duk ku tafiya umara, ba ta da laifi ba ne zuwa umara din, amma ka je sau 5, wani ya je sau 10, amma duk da haka ya mulmule kuɗi tsakanin passport da waye da wane da zaman hotel da zai a can da tsaraba, kila zai kashe wajen naira 500,000. Wannan tsakatsakin mai zuwa umara shine mai kashe 500,000, amma mala'ukan ai sama da miliyan 1 ma za su iya kashewa. Talaka na ƙarshen kasa shine wanda zai kashe 200,000 a umara. To yanzu wannan 200,000 mutane nawa zaka tara asibitin Murtala suna nan kwance ba su da abin da za a yi musu, za a yi treatment su? Ƴaƴan talaka nawa zaka biya wa kuɗin makaranta? Talaka nawa zaka samu abin da zai sana'a da shi da naira 500,000? Dan Allah ba suna da yawa ba. To amma muna ganin in mun yi haka muna kyashin mu dunkule wannan kuɗin mu baiwa bayan Allah su amfana. Allah ya ninninka mana ninkin ba ninkin ya ba mun ajiye a banki, bai mana kyashi ba, amma muna kyashin mu bayar da kashi 1 cikin 100 na abin da Allah ya ba mu ga bayan Allah din. Bayan kuwa ya ce wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, ku ciyar daga abin da muka sanya ku halifofi a kansa. Abin namu ne inda Allah, kai kawai mun saka halifa ne akai, kai yadda muka ce ba yadda kake so ba. Kaga ayyau kun yi shiru kam. Wa hukka lakum an taskutu, ya cancanta ku yi shiru kam. Kuma duk wannan abu kai kanka zaka yi wagata ba wani ba. In ka je umaran ba ladan Ubangiji kake so ba, in kai wannan din ko ba ladan Ubangiji zai baka ba, ko ya ce sai umara zai baka ladan banda wannan. Muna yin abin da muke so ne ba wai Allah yake so ba. A maimakon mu fifita abu, mu yi abu yadda ya dace. Wato shi yasa idan kuka lura, wani ya zo tambaye manzon Allah wani aiki yafi, ya ce sallah farkon lokacin ta. Wani ya zo wani aiki yafi, manzon Allah ce biyayya ga mahaifa. Wani ya zo wani aiki yafi, annabi ya ce al-jihad fi sabilillah. Wani ya zo wani aiki yafi, ya ce zikiri. Ibn al-Qayyim yake cewa duk hadisai ingantattu ne, maganar manzon Allah kuma wata bata warware wata. Yace sai dai yadda ka'ida take, kowace irin ibada akwai zamanin da take zama ita tafi cancanta sama da kowace, in ba ita aka yi ba ko an yi wata ba za a kamo ladanta ba. Yace in ana yunwa, ana fatara da talauci, ba abin da yake da falala sama da ciyar da miskini. Idan an kawo muku hari a gari, an riba ce matan ku, an kama waɗansu an mayar da su bayi, ba abin da ya fi falala sama da mai jihadi. Yace idan ana cikin kwanakin nan na Zulhijja, ba abin da ya fi falala sama da mai zikiri da kaza da kaza. Yace idan an ce yau rana ce ta Arfa, ba abin da ya fi falala a wannan ranar ga wanda bai je aikin hajji ba sama da yayi azumi. Yace haka al'amura suke, duk wanda ka wuce lokacin sai wuce ya riga ya wuce. Yace bukatun zaka kalla me ake ciki, me ake ciki. Yanzu misali a ce an yi kiran sallar isha'i, ga kuma dan uwanka ba da lafiya a asibiti, rai a hannun Allah, wanne ya fi falala, kai ziyara asibitin nan ko yin sallar isha'i cikin jami'i? Kai ziyara. To an gama sallar isha'i, ga falalar sallar lafiya da kiyamul laili, ga kuma dan uwanka asibiti ba da lafiya, rai a hannun Allah, kila mana bukatun karin jini, tsayawa kai kiyamul laili falala ko kai ziyara asibiti? Kowane irin abu zaka kalle shi haka ake fikin al'amura ɗin kenan. Saboda haka ya kamata ku tsoron Allah, ya kamata mu komai saboda Allah. Kar mu abin da wai mu muke so, mu yi abin da addini yake so. Ba wai san zuciyar mu za mu baiwa ba. In muka bi san zuciyar mu Allah sai hana mu ladan, dan ba a yi masa tilas. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, daga masu takawa Allah ke karɓa, ba masu alfahari ba. Sau nawa kaje aikin haji, sau nawa kaje umra, sau nawa kai kaza, ba wannan ne abin kallo ba. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Takawa din da ke cikin zukata ake kallo lokacin da zaka aiwatar da abu, da kuma dacewar abin da yanayin da zaka yi. Yanzu mutanen mu suna cikin fatara da talauci, mutanen mu suna cikin jahilci da rashin aikin yi, mutanen mu suna cikin kaza. To me za mu zo muna kashe kuɗi cikin wani abin da ba ya kar fatara a sahun mu ba, ba ya kar talauci a tsakanin mu ba? Ba yadda zaka kore talauci daga cikin mutane gaba ɗaya, amma ka yake shi ka rage adadin sa. Wani inda zaka yi ta bashi kuɗi kullum, ka bashi miliyan 1, in dai Allah ya talaka zai tafi haka zai tafi. Amma ya shar'anta ma kai yin naka daban, mayar da shi mai kuɗin ba kai zaka mayar da shi mai kuɗi ba, sai in Allah ya tsaro. Amma an wajabta maka yi naka, sauran kuma na Ubangiji ne, ka ƙyale masa. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wa anhu, haka kuma dai daga Abu Hurairah, anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam Allah ta tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce sharru ta'ami ta'amul walima yumna'uha man ya'tiha wa yud'a ilaiha man ya'baha wa man lam yujib ad-da'wa faqad asa Allah wa rasulahu. Rawahu Muslim. Wa fi riwayatin fi sahihayn an Abi Hurairah min qawlihi bi'sa at-ta'amu ta'amul walima yud'a ilaiha al-aghniya wa yutraku al-fuqara. Wannan hadisi an karbo daga Abu Hurairah, manzo Allah ce sharru ta'ami ta'amul walima, mafi sharrin abinci shine abincin walima, yumna'aha man ya'baha, walimar da aka hana wanda ya zo wajen, aka ce kar ka shigo koma. Wa yud'a ila yumna'aha man yatiha, aka hana wanda ya zo wajen dan ya ci abincin. Wa yud'a ilaiha man ya'baha, wani kuma bai zo wajen ba ana jiran shi ya zo. To wannan shine mafi sharrin abinci a ban kasa. An gane ko? Ma'ana walimar da aka yi tawari, masu kuɗi ne suka tashi yin walima, sai wanda suka baiwa kati nasu kadai suka yi, sai wani akai masa kati ma ba da lokacin zuwa. Talaka kuma sun talaka sun zo sun zagaye wajen sajin kanshin miya, an hana su shiga dan ba su cancanta ba. Manzo Allah ce wannan shine mafi sharrin abinci a ban kasa. Za ka yi walima, ai za ka yi walima amma ne, ba ta akai dole sai kowa ya koshi ba, daidai ƙarfin ka za ka yi.
Amma ka kira mutane bayan Allah yau ina walima. Abinda manzon Allah yake da yayi aure shikenan sai ya aika su Anas dan Malik, duk wanda zai wuce ne kirawo shi kace akwai walima. Kowa ya zo wuce ce akwai walima anan. Haka aka yi. Haka da aka zo auren Zainab binti auren wace ce Safiya ce wace ce, bayan an dawo daga Khaibar, an dawo daga wata tafiya, aka yada zango a wani waje. Manzo Allah ya ce ayi walima, shi baya da abin ma da za a yi walima sallallahu alaihi wasallam. Sai ya shimfida wani buzu, yace to kowa ya kawo abin da ya sauƙaƙa, wancan ya kawo ciki, wancan ya kawo dabino, wancan ya kawo kilishi, aka har hada. Sannan sai aka rarraba aka karkasa. Ana cikin tafiya sai aka zo wani wuri an yi ruwan sama, irin ruwa ya kwanta, irin ramukan nan da gindin kunya. Sai manzo Allah ce a yada zango na, aka yada zango. Ana zai ce nan muka zauna muna cin tukui ko muna ɗiban ruwan sama din da ya zuba a ƙasa muna sha. Rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Ba ruwan su, ba ruwan su. Ka san ruwa ya sauka a sahara, sahara garau take ba datti ba irin nan gurin ba dan mutane sun yi fitsari bakin titi. Ruwa ne gyararre garau daga sama, an zanna mina sama ma an tahura. Linahu bihi baldatan mai dan wanda suke hu mimma kalakana ana aman wa anasiya kasira. Ya sauka gashi nan garau yadda.
Ana kamar da akwai hadisin da aka ce manzo Allah ya ce a shigo da wani ya shigo da wani ya ce a tsaya a tambayi su ya shigo.
Eh
To ya zai mukarana da kuma wannan da aka
mukarana da wancan hadisi. Wancan hadisi manzon Allah ya taho da wani wanda ba a gayyata ba. Yace a ba a za a tambayo mu shigo ko kuwa. Idan an yadda wannan wanda ba a gayyata ba ya zo to sai in ba a yadda bai koma. Wancan hadisin daban, domin an gayyaci kowa da kowa ne ba a ware ba. Shi kuma wannan hadisin yana magana akan masu kuɗi kawai aka ware, ba a kira talakawa ba. An fahimta ko? Wa man lam yujib ad-da'wata faqad asa Allah wa rasulahu. Dukkan wanda bai ansa gayyata ba ta walima to hakika ya saba Allah da manzansa. A sai halartar walima tilas ne. Idan na zo na ce wane ina gayyatar ka walima gidana na yi aure, ya zama tilas kai. In kana da uzuri sai ka maza ka ba ka karɓi cewa dan Allah kai mu haƙuri ina da uzuri. Amma in ba haka ba ya zama tilas kai. Amma idan mutum ya yi kira cikin taro, yanzu an tashi daga masallaci sai jama'a da Allah ina gayyata akwai walima a gidana, kaga na gayyata ne ta taro. To ba zan ce ba duk wanda ya ji sauti na dole sai ya je, amma ya zama dole dai a wannan adadin a samu wasu sun je. Da haka kafin mu tashi dan kar mu je mu yi sako mu duka sai mu ce da Allah jama'a a samu ko uku su wakilce mu. Eh to ina limamin masallacin nan da kai da ladan da yan kwamiti guda uku mafi karanci lalle ku je dan kar mu yi sako mu duka. Dan mu je mu duka mun saba Allah da manzon sa, amma in wadansu suka je sun ɗauke wa saura. Wannan in gayyata cikin taro. Amma in mutum ya riƙe sunayen mu ya lissafa da malam wane da Alhaji wane da malam wane, wane ma na an goga motarsa can na ga lambar motarsa amma ban gan shi ba da shi da wane ne, to duk wanda ya ambaci sunansa sai ya je dole ne. Dan manzo Allah ce wa man lam yujibi da'awa faqad asa Allah wa rasulahu. Wanda bai ansa wa gayyata ba ta walima ya saba Allah ya saba manzon Allah. Kana ina ne bacci kake ne? Idan mutum bayan ya ɗauki alƙawarin zai je sai wani uzuri ya faɗo masa sai ya tura dan aiki. Haka Abdullahi dan Abbas aka gayyace shi walima, ya ne zai je wani uzuri ya faɗo sai ya samu wani ce da Allah ka wakilta ni, na wakilta kake ka je ka wakilce ni a can, ka je ka ce kai wakili na ne, ka zo an sa walima a madadina, kuma kai masa addu'a ta fatan alkhairi shi da matarsa irin wanda in naje ma da ba haka zai. Rawahu Muslim. Wa fi riwayatin fi sahihaini, a wata riwaya dake cikin Bukhari da Muslim, an Abi Hurairah radiyallahu anhu min qawlihi, manzo Allah ya ce bi isa ta'amu ta'amul walima, tir da abinci irin abincin walimar da yud'a ilaiha al-aghniya, za a kirayi mawadata kadai, wa yutraku al-fuqara, amma za a ƙyale talakawa. Galibi mawadata idan sun yi abin nan ko da ke su ba walima ba suke, reception suke ko sai a je hotel ɗin nan na can wajen ya sunan shi yan Chinese ɗin nan ko Chinese restaurant ɗin nan, a raba waɗansu kati wanda aka rubuta shi da ruwan gwal ko ɗan diamond diamond haka ga mala'u na gari, a kabira mujrimi ha su kaɗai za su. Amma dukkan talaka kan la yajuzu lahu an yamur hatta bil ba ta ƙofar wajen ma kare dan da ya je masu gadi za su koro shi. To manzo Allah ce tir da irin abincin da yake wannan matsayin. Kuma in banda mutanen mu da almubazzaranci, ka je ka ɗauki kuɗin ka bai wa ƴan China su tafi da shi China su je su kera abubuwan da za su yi da ci gaban ƙasar su. Ka zo nan gurin mana ka je sai ƴan gurasa ka sayo gurasa, ko ka je in ma za ka sayi wani abincin mai tsada ka je wani wurin ka sayo abincin mai tsada, ko ka je ka samu mahauta abbatuwa ka ce ka zo a kana son a bankare maka raguna kaza, a zo a bankare su ko a gaso su a can a kawo su nan gurin. Irin yanzu a nan gurin kawai a ce an tashi da karatu, sai mu je mai wannan gidan ko mai wancan gidan ko mai wancan gidan ya ce jama'a ina gayyatar ku walima. Kafin a shiga nan gurin duk ga raguna na a babban kare, ga dabino, ga cikui, ga wane ne, ga zoɓa rodo, ga coca cola, ga wane ne. Duk wanda ya fara zama a wurin da yake nan ne ya fi kaza to shi kenan. Wanda kuma to wannan ita ce walima ta fi sabilillahi, ba a ware wani mala'u mala'u ba, kawai a shigo a hankali dai da natsuwa. Dama musulmai ba sa wa wasu. Musulmai ana suke ba sa hadama. Musulmai suna da ka'ida, ba sa ci sai da bismillah, kuma ba sa ci sai abin da ke gaban su, ba sa ƙetare gaban su zuwa wani gaban wani. Wa an Anas radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wa sallam kala, daga Anas dan Malik daga manzon Allah sallallahu alaihi amincin Allah ya tabbata gare shi ya ce man ala jariyataini, dukkan wanda ya ɗauki nauyin yan mata biyu hatta tabluga har suka balaga, yake gudanar da rayuwarsu har suka kai baligai, ja'a yawmal qiyamati ana wa huwa ka hataini, za mu zo ran tashi kiyama ni da shi kamar haka, yanzu in yatsunsa biyu, wa damma asabi'ahu, ya hada in yatsunsa, rawahu Muslim.
Ai jariyataini, abin da ake nufi da jariyataini ai bintaini, yan mata biyu. Da wannan hadisin waɗansu suke nuna falalar renan ƴaƴa mata sama da renon ƴaƴa maza. Ina ba ta fahimta. Renan ƴa mace ka ɗauki nauyinta ya fi falala sama da na ɗa namiji. Saboda mai dama tun ita mace mai rauni ce, to sai ta zanto marainiya kuma. Kaga ai rauni kan rauni kenan. Wani ala wani din kenan ai wannan. Sannan kuma su ƴaƴa mata ɗin ko da ƴaƴanka ne rainansu yana da falala sama da na ɗa namiji. Ba ce ba na namiji ba ka da lada, kana da lada, amma na ƴan mata ya fi lada kuma. Saboda tarbiyyarsu tana da wahala, suna buƙatar tsaro, dan ita mace ana wakiltar ta ne a cikin dukkanin al'amura. To shi sa falalar su take. Kaga kishiyar yadda jahiliya suka mu'amalanci mata kenan. Idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. Wanda idan an wa mutum bishara da cewa an haifi ƴa mace sai ya dugunzuma ya murtuke fuska a ranar yana cikin bakin ciki da damuwa, har kuma ya yake baya san mutane su ganshi dan abin kunya ya same shi an haifa masa da ƴa mace. Wannan ƴa mace da take ganin wannan tuskun da wulakancin sai musulunci ya ce to ni kuma bari in fifita ta wajen reno. Duk da idan an zo daraja an ce wa rijali alaihin daraja, amma ladan reno na ƴa mace ya fi na ɗa namiji. Dan gashi man ala jariyataini hatta tabluga ja'a yawmal qiyamati ana wa huwa kahataini. وعن عائشة رضي الله عنها قالت دخلت علي امرأة ومعها ابنتان لها تسأل فلم تجد عندي شيئا غير تمرة واحدة فأعطيتها إياها فقسمتها بين ابنتيها ولم تأكل منها، ثم قامت فخرجت، فدخل النبي صلى الله عليه وآله وسلم علينا فأخبرته فقال من ابتلي من هذه البنات بشيء فأحسن إليهن كن له سترا من النار. An karɓo daga Aisha Allah ta kare ta gare ta tace dakalat alayya mar'atun wa ma'a habnatani, wata mace ta shigo wurina tare da ita akwai ƴan mata da take da su guda biyu, lahana ta ne tasalu tana tambaya ta in taimaka mata, falam tajid indi shay'an, bata samu komai a wurina ba gaira tamratin wahida sai ƙwayar dabino ɗaya, sai ƙwayar dabino ɗaya. Kaji fa gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma an bincika ba a samu komai ba sai ƙwayar dabino ɗaya. Fa ataituha iyyaha, duk da haka sai na bata ita. In kana da kaɗan kana bayarwa alama ce ta in kana da yawa ma za ka bayar, amma in ka hana kaɗan to ranar da aka samu da yawa ma ba za ka bayar ba. Fa ataituha iyyaha sai na bata ita, fa qasamatha baina banataiha, ita ko dabinan nan biyu sai ta tsaga gida biyu, ta bai wannan ƴan mata guda biyu, wannan rabi wannan rabi, walam ta'kul minha, ba ta komai ba ciki. Thumma qamat, sannan ta tashi in ji Aisha, fa kharajat, ta fita, fa dakhala annabi sallallahu alaihi wasallam alaina, tace sai annabi ya shigo mana gida kuma. Fa akhbartuhu, sai na bashi labarin abin da ya faru. Fa qala, sai annabi ya ce man ibtuliya min hadhihi albanati bi shay'in, dukkan wanda aka jarrabe shi da wani abu cikin waɗannan ƴaƴa mata, fa ahsana ilayhinna, kuma ya kyautata musu, kunna lahu sitran minan nar, za su kasance suturarsa daga wuta. Ko ƴaƴanka ne fa, in dai ka kyautata musu ka lura da su. Yasa yana da kyau kula da ƴa mace idan kana son ta. Yana da kyau kar ka bari wata, kar ka sangartar da ita, ka koya mata juriya cewa yau akwai gobe babu, amma kar ka yadda wata tsananin buƙata na wani abu da take sha'awa tana da shi ka hana ta, sai ta je saurayi ya bata. Daga lokacin kuma an riga an wargaza ma tarbiyyar gidanka. Ko ta haddace Qur'ani, in dai saurayi zai bata kyauta ta karɓa, an riga an wargaza ma tarbiyya. Sai kai ƙoƙari, me kike so kaza, a to ai kaza kan yafi ƙarfi na, amma dai zan yi ƙoƙari in yi miki kaza, ka lallace ta sai ka sai mata. Ta ga cewa duk abin da ta tashi buƙata tana da uban da zai mata, ba sai saurayi ya mata ƙarya ba. Kai zaka koya mata wannan da kanka. Kai da kanka wani lokaci ka ɗauke ta wani wuri cikin abin da take son ta saya, ku je ta nuna, ba ita za ta yi cinikin ba, kai za ka yi cinikin dan ka koya mata kunya. Ko ta nuna abin ka je ka sayo mata da kanka, wanda ko na sayo miki kaza. Yasa kullum tana tunanin ka kai uban ta kenan, dan ta san zaka share mata hawaye ba sai ta buƙaci wani ɗa namiji ba. To dole sai da wannan kenan. In dai kai mata ihsani kunna lahu sitran minan nari, muttafaqun alayhi. وعن عائشة رضي الله عنها قالت جاءتني مسكينة تحمل ابنتين لها فأطعمتهما ثلاث تمرات، فأعطت كل واحدة منها تمرة ورفعت إلى فيها تمرة لتأكلها، فاستطعمتها ابنتاها فشقت التمرة التي كانت تريد أن تأكلها بينهما، فأعجبني شأنها فذكرت الذي صنعت لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إن الله قد أوجب لها بها الجنة أو أعتقها بها من النار. رواه مسلم. An karɓo daga Aisha tace ja'atni miskinatun tahmilu ibnatayn laha, wata miskina, wani zai ce to da suka ce mana miskina, ba a cewa miskina da mace da namiji ana cewa me miskin, muka ce ana faɗa amma fi kalmatar radi'a, ka'ida shine miskin, ko ba annabi ne faɗa ba, Aisha ta faɗa. Ja'atni miskinatun tahmilu ibnatayn laha, wata miskina ta zo tana ɗauke da ƴan mata biyu nata, fa at'amatha thalatha tamarat, fa at'amtuha thalatha tamaratin, sai na bata ƙwayar dabino uku, fa atat kullu wahidatin minhuma tamratan, sai ita kuma ta baiwa kowace daga cikin su ƙwaya ɗaya ɗaya, wa rafa'at ila fiha tamratan litakulaha, ɗayan sai ta daga ta kai bakin ta dan ta ci, fastat'amat habnataha, sai ƴaƴanta guda biyu suka ce baba ƙara mana, suka nemi ta ciyar da su wannan ɗayar, fa shaqqat tamratan allati kanat turidu an takula bainahuma, Sai ta raba wannan dabinan gida biyu, wanda da shi za ta ba wannan rabi, ta ba wannan rabi. Aisha ta ce fa ajabani sha'anuha, sai sha'anin ta burge tausayinta da jin kanta game da ƴaƴanta. Fa zakartu alladhi sana'at li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, abin nan da tayi sai na ambata wa annabi na bashi labari. Fa kana sai manzo Allah ce inna Allah qad awjaba laha biha aljanna, Ubangiji ya wajabta mata shiga aljanna a sanadiyar wannan dabinan ɗayan na ƙarshen guda, wannan biyan na farko kuma ƙarin falala ne cikin aljanna. Aw a takaha biha minan nar, ko kuma a'a a sanadiyar dabinan nan guda da ta tsaga musu saboda rahama da jin kai an kiyanta ta daga wuta. Rawahu Muslim. Wa an Abi Shuraih Khuwailid ibn Amr al-Khuzai radiyallahu anhu qala, Abu Shuraih sunansa Khuwailid ibn Amr al-Khuzai, ya ce qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah ya ce Allahumma inni uharriju haqqa ad-da'ifaini al-yatimi wal mar'a. Ya Ubangiji, lalle ni fa ina ganin laifin haƙƙin waɗannan masu rauni guda biyu. Wato ina ganin laifi ne mutum ya ci haƙƙin mutanen nan guda biyu masu rauni, al-yatimi maraya, wal mar'ati da mace. Kar ka ci haƙƙin maraya, kar ka ci haƙƙin matarka. Manzo Allah ce ina ganin haraj ne wannan, akwai kunci ƙwarai ranar tashin kiyama ga wanda ke cin haƙƙin maraya ko na matarsa. Hadisun hasanun rawahu an-nasa'i bi isnadin jayyid. Wa ma'ana uharriju, ma'anar faɗin annabi da ce uharriju ai ulhiqul haraja, ina riskar da laifi ga dukkan mutumin da yake tawaye haƙƙin mutanen nan guda biyu. Wa huwa al-ismu biman dayya haqqahuma, shine laifi ko zunubi ga dukkan mutumin da ya tozaltar da haƙƙinsu. Wa uhadhiru min zalika tahziran baliga, ina razanarwa game da hakan razanarwa mai isarwa. Wa asjuru anhu zajran akida, ina tsawa akai tsawa abin karfafawa. Wa an Mus'ab ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu ma qala ra'a Sa'ad anna lahu fadlan ala man dunahu. Wannan hadisi an karbo daga Mus'ab ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas, Allah ya kare da gare shi. Kana ya ce ra'a Sa'ad anna lahu fadlan ala man dunahu. Sa'ad ibn Abi Waqqas yana ganin kamar yana da wata falala akan wanda ba shi ba, wato cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, shi Sa'ad yana ganin tunda yana cikin asabiquna awwalun, lalle ya san ya fi wadansu falala, ya san da nassin Qur'ani ya fi su. To wannan ganin falalar sai yake jin sa a jikinsa. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya faɗi wannan zance dan ya ladabtar da shi, ya ce hal tunsaruna wa tarzaquna illa bi du'afaikum, shin ana taimakon ku ne, shin ana arzuta kuma in ba dan albarkacin masu raunin ku ba? Ai ruwa da kuke gani ana yi muku ku samu albarkacin amfanin gona da hada-hadar kasuwanci ku samu riba, ai sanadiyar masu raunin cikin ku ne, talakawa da kuke maƙwabtaka da su suke ci daga sauran gidanku, shi yasa Allah ke baku da yawa dan ku zama indarran da zai je gare su. Su Allah yake so ya ba, amma ku ne wasu ba, sai ya bi ta hanyar ku dan ya kai gare su, saboda su ne ake baku. Kaji fa, hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Rawahu al-Bukhari hakaza mursalan, fa inna Mus'ab ibn Sa'ad tabi'i, wa rawahu al-Hafiz Abu Bakr al-Barqani fi sahihi muttasilan an Mus'ab an abihi radiyallahu anhu. Bukhari ya rawaito shi mursal, amma Abu Bakr al-Barqani ya rawaito shi muttasil, hadisi ne da sahihi. Wa Abi Darda Uwaymir radiyallahu anhu قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah tabbata gare shi na cewa ubuguni du'afa'a fa inna ma tunsaruna wa turzaquna bi du'afaikum. Ubuguni du'afa, ku nemo mun talakawa, ku nemo mun masu rauni in san su dai in rinka taimakon su. Fa inna ma tunsaruna, sanan dai ana taimakon ku a cikin fage na rayuwarku, wa turzaquna ana ba ku arziki a haɓaka dukiyar ku, bi du'afaikum saboda su masu raunin cikin ku. Ga duk wani hadisai sun tabbata cikin falalan masu rauni, sawa'un mace ce, talakawa ne, yara ne, yan mata da sauransu. Rawahu Abu Dawud bi isnadin jayyid. Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi da sanadi jayyid, wato dai hadisi ne karbabbe wajen malaman hadisi. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Dan mutum yana azumi na tatawwu'i sai aka gayyace shi walima, to ya zai? Yana da zaɓi na idan ya je ba sai ya ci abincin ba, ya musu addu'a. Yana da zaɓi na kuma in ya je ya karya azuminsa, babu komai a kansa. Inna manzon Allah ce mai yin azumin nafila shine sarkin kansa, in ya ga dama ya karasa azumin sa, in ya ga dama ya karya, babu wani laifi a kansa. Ya za mu fahimci wannan gidan aljanna da ake kira wasila, gashi kuma an ce gidan aljanna bene takwas ne? Waye ya ce maka bene takwas ne? An ce dai kofofin aljanna takwas ne, amma ba wanda ya ce da kai bene takwas ne. Kar ka haɗa ƙofa da bene, wannan daban-daban ne. Allah ya annabi ya nuna kofofi takwas ne cikin hadisin Bukhari, amma ba yi maganan bene ba. In ya halatta na kasassu su rinka yin bara kamar makafi da guragu? Kasancewar mutum na ƙasashe ba shi ke nuna ya zama talakan da ya cancance ya bara ba. Dukkan mutumin da baya cikin mutanen can guda uku, komin na kasassa ba zai bara ba, amma duk mutumin da yake cikin guda uku kuma to zai iya yi, ko da ko lafiyayye ne. Nakasa ba ita ke sa mutum ya bara. Ai nakasashe akwai sana'a da zai iya yi, wanda wannan sana'ar ya kamata ya koya ko a koya masa. Gwamnatoci a wani lokacin sukan ɗan yi ƙoƙarin ware gidajen gajiyayyu da koya musu sana'o'i. To amma gajiyayyun ne ko na kasassun ba sa son wannan sana'o'in, sun fi son su yawo su yi bara. To a nan gurin laifin yake. Amma dai nakasa ba ta sa a yi bara.
Da nakasar ka din zaka iya sana'a da ta dace da wannan nakasar taka. Abu na ƙarshe wannan yake.